Akwai wani dattijo, ko kuma in ce tsoho, wanda ya fito yake magana akan wannan darakta da kuma gwamnatinmu ta jihar Kano, yake nuna cewa ana gallazawa 'yan adawa ko kuma wasu abubuwa makamancin haka. Wanda mu a jihar Kano ba wani wanda zai ce wai yau ya taɓa ganin an zuba wani ido, ko a cikin gwamnati kake ko kuma a cikin abin nan kake. Wannan ba tarbiyyar jihar Kano ba ce. Jihar Kano jiha ce wacce ake tsarkake ta kuma ake ƙoƙarin kau da siyasa. Idan aka ce ana maganar tarbiyya, ba wanda yake kawo maganar siyasa a ciki. Yau ko a cikin gwamnati kake, in dai za ka taɓa personality wani, ko a jam'iyyar haɗakakkiyar ADC yake, ba ma wata jam'iyya mai motsi ba, ka ce za ka taɓa mutuncinsa, to ina tabbatar maka mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ba zai yarda da wannan ba. Kuma alhamdulillahi, ɗan jarida, ina tafe da wasu maganganu wayanda suka zamana kamar ko bayar da amsa, da kuma a ɓangare guda kuma zan iya cewa ta wani ɓangaren jinjina ga musamman abu da ya faru recently a nan jihar Kano, wanda kusan ba abin da za mu ce a wannan wata da muke ciki sai dai mu gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya kawo mu wannan wata mai albarka, kuma ake gabatar da ibada cikin kwanciyar hankali da cikin nutsuwa, da kuma wannan yanayi da muka samu shi kansa a wannan watan. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. A kusan godiya da zan yi da yabawa da zan yi, ina yabawa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kanawa, gwamnan yara, gwamnan matasa, gwamnan tsofaffi da kowa da kowa. Muna yaba maka, muna ƙara yaba maka, mai girma gwamna. Sannan kuma ina amfani da wannan dama in yaba wa mai girma daraktan hukumar tsaro ta farin kaya, wato DSS, Alhaji Abubakar Hussaini, wanda mun daɗe a jihar Kano ba mu samu darakta na DSS wanda yake tsaya yake ƙoƙari don ganin cewa ya tsaftace jihar Kano daga gurɓatattu da kuma seta tarbiyyar al'ummar jihar Kano, musamman matasanmu. Muna yaba wa wannan jami'i kuma jajirtacce, wanda mun kwana biyu a jihar Kano ba mu samu darakta na DSS wanda yake tsayawa yake aiki babu son zuciya, babu siyasa, babu duk wasu abubuwa wanda za su kawo saɓani ko kuma rashin jituwa. Abu wanda ya kamata ma a ce an ƙara yaba masa a kai shine ƙoƙari da ya haɗa kan jami'an tsaro na jihar Kano, kama daga jami'an 'yan sanda, civil defense da sauran jami'ai, ake haɗuwa a yi aiki tare domin a tsaftace jihar Kano daga rashin tsaro da rashin tarbiyya da take faruwa a wasu sassa na arewacin Najeriya da muke gani. Mu a jihar Kano muna fatan wannan darakta na DSS ya kawo hanyar da za a tsaftace wannan abubuwa da suke faruwa. Muna yaba masa ƙwarai da gaske. Abin da ya sa na yi wannan shimfiɗa, a kwana-kwanan nan mun ga akwai wani dattijo, ko kuma in ce tsoho, wanda ya fito yake magana akan wannan darakta da kuma gwamnatinmu ta jihar Kano, yake nuna cewa ana gallazawa 'yan adawa ko kuma wasu abubuwa makamancin haka. Wanda mu a jihar Kano ba wani wanda zai ce wai yau ya taɓa ganin an zuba wani ido, ko a cikin gwamnati kake ko kuma a cikin abin nan kake. Wannan ba tarbiyyar jihar Kano ba ce. Jihar Kano jiha ce wacce ake tsarkake ta kuma ake ƙoƙarin kau da siyasa. Idan aka ce ana maganar tarbiyya, ba wanda yake kawo maganar siyasa a ciki. Yau ko a cikin gwamnati kake ko a cikin me kake, in dai za ka taɓa martabar wani a jihar Kano, al'ummar jihar Kano ba su taɓa goyon bayan ka ba. Kuma gwamnatin jihar Kano da sauran sarakuna da sauran manya a jihar Kano ba su taɓa goyon bayan wannan abubuwan da kake ba.
Amma wannan shine ya bayi da duk wanda ya wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf adawa a zo a ci mutuncinsa ko a turo a kama shi, har ya zama barazana fa ga 'yan adawa wa wannan gwamnatin taku.
To ai ina ganin ni zan iya ce ma babu wani wanda aka ce yau saboda adawa ta siyasa gwamnatin jihar Kano ta ma kalle shi bare ta sa a kama shi. Abu magana ake ma ta rashin tarbiyya da taɓa personality na mutum. Yau ko a cikin gwamnati kake, in dai za ka taɓa personality wani, ko Ko a jam'iyyar haɗakakkiyar ADC yake, ba ma wata jam'iyya mai motsi ba, ka ce za ka taɓa mutuncinsa, to ina tabbatar maka mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ba zai yarda da wannan ba. Kuma shi ma darakta da kwamishinan 'yan sanda da duk wani jami'i wanda yake da haƙƙi da kare wannan tarbiyyar ba zai taɓa yarda da a ci gaba da wannan abubuwan suna faruwa a yanayin da suke faruwa ba. Wannan ba maganar siyasa a ciki, duk da shi na ji wannan tsohon ya kawo yana maganar siyasa ce ta sa ko wani abu. Wanda ba maganar siyasa, an samu wasu mai biyu sun aikata laifi irin wanda ya kamata a ce an tsawatar musu ko kuma an hukunta su na cin mutunci ko na cin zarafi. Wannan shine kawai, amma ba wai wani abu ne na ɓangaren siyasa da ya shafi siyasa ya sa aka yi wannan abun ba. Kuma a shi
Wai idan ana magana ta magana ake fata dattijan ƙasa wanda suna ɗaya daga cikin wanda suka kawo wa ƙasar nan mafita, musamman ma a harkokin siyasa, ana kallon sa a matsayin uba. Ko kuma kun ranɗe naɗe hannayen rigunan ku kuna ta yi mai suka kala kala, dan an ce muku gyara kayanka sai ya zama sauke mu raba.
To wane maganar dattijan ƙasa? Kai in ana maganar ma dattijan ƙasa za ka sa wani Buba Galadima ne? Ai magana ake ma ta jihar Kano, ba maganar Yobe State ba muke ba fa. Magana ake ta jihar Kano. Yau inda a Yobe muke, to ya cika, ai girmansa ya kai ya fito ya yi magana, tunda baba ne za a ji maganarsa. Amma ba zai yiwu ba ka je ka tsawatar a jihar ka ba, baka je ka abin nan kai a gidanka ma baka tsaya ka yi abubuwa wanda ya kamata a ce ka yi ba, kuma ka tsallako tun daga Yobe ka zo nan kana sa mana baki a gwamnatinmu, ko kuma kana sa baki a abubuwan da suka shafi jihar Kano, musamman na ƙoƙarin gyara tarbiyya da ake yi. Wannan ba za mu lamunci wannan abun ba.
Amma ka manta saboda ganin muhimmancinsa gwamnatin jihar Kano sai da ta bashi mukami a cikin kunshin gwamnati.
Ba wannan abu ne wanda mai girma gwamna ya tsaya ya duba, kuma shi Buba Galadima yana tare da tsohon jagoranmu a jam'iyyar NNPP da muka bari, ya sa aka ɗauko shi, ana ganin ana tunanin zai tsaya ya abin da ya kamata da wannan girman nasa. Amma kuma sai dai kash, ya zo ya ba wa al'ummar jihar Kano kunya, ya ba wa hukumar nan ta wannan makaranta ta polytechnic da aka ajiye shi domin ya jagorance ta, ya ba su kunya, wanda ina tabbatar maka babu wani abu ɗaya tun da aka sa shi da ya taɓa kawowa na ci gaba, ko kuma ya je ma ya haɗa wani summit da za a yi a ce yau an yi wani abu wanda ya shafi ofis ɗinsa, babu ko ɗaya, wallahi bai taɓa ba. To kaga ba ta yanda za a yi a ce wai kawai dan ana kana tare da wani ko kuma abin da an zo an baka mukami, baka abin da ya kamata, baka yin duk wani abu, kuma ka ce ba za a cire ka ba. Wanda wannan cirewar ita ta sa Buba Galadima yake duk wa'innan maganganun da kaga yana yi.
Daga lokacin da ya fara fitowa yana faɗin gaskiya, duk da yana da mukamin, yana cikin kunshin gwamnatin, sai kuka ga tunda ba ku toshe mai baki da mukami ba, don haka kuka kore shi daga kan kujerarsa.
To ɗan tsaya, kafin a sauke shi daga mukamin yayi, ka taɓa jin yayi wata magana irin wannan? Ai bai taɓa ba. Wannan saukewar ce ta abin nan, dama ba shi da aikin yi, aka ɗauko aikin yi aka taimaka aka ba shi, ana ganin shi ma zai iya ba da wata gudunmawa a jihar Kano. Kuma sai dama gwamna yana nan yana kallon sa, babu wani abu da ya taɓa kawowa. Wallahi gwamna ko kai ko prefect ya baka, to yana nan yana monitoring akan abubuwan da kake. To lokaci ne ya zo da za a ɗauko wanda zai iya, wanda zai kawo wannan makarantar ci gaba, wanda zai kawo al'ummar jihar Kano ci gaba, za a sa shi a wannan waje, shi kuma ya je can, ya je ma ya ji da abin nan ɗinsu. Kaga ni nan na san Buba Galadima farin sani ɗan Bada Local Government ne, a garin su Kwanyo yake ko kowane gari ne dai, ni na san har mazaɓar Buba Galadima. Ina tabbatar maka da cewa Buba Galadima ba shi da wani faɗa a ji ko kuma wani abu a unguwarsu ma, wanda ina tabbatar maka idan ya je Yobe, ya je Bade, ya je garinsu a unguwarsa ko Gashuwa ya je, ko almajiri baya zuwa ƙofar gidan Buba Galadima saboda rashin iya jagoranci da jagorantar garinsa, bare kuma ya zo ya ce zai sa mana baki a siyasar jihar.
Amma baka ganin yadda yake tara mutane yake taimakon sa a nan Kano, gidansa na Kano?
A wane yaushe ka taɓa ganin Buba Galadima ya tara mutane? Ai idan ka ga Buba Galadima, sai dai in ce ma 'yan tsohuwar ƙungiyar mu su ne za su je ana cewa Buba Galadima yana tare da shi wancan jagoran, wanda in aka ce kana tare da jagoran mu muna ganin girman ka, muna ganin mutuncinka. To wannan dalili zai sa su 'yan ƙungiya su je su girmama shi ko kuma su a wani abu dai makamancin haka. Amma ya je garin su mana, ni ina tabbatar maka wallahi Allah a garin su Buba Galadima ko kansila ba zai iya kai, ko shi ne ya tsaya takarar kansila ba ma ya tsayar ba, ba zai iya ci ba.
To don me baka da wannan capacity, baka da wannan daraja a garinka, zaka zo kuma kana sa mana baki, kana tuhumar jami'an da suke aiki, suke tsayawa tsayin daka su ga an kawo Kano ci gaba, an tsare jihar Kano daga wa'innan abubuwa da muke gani a waje. Kano ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine shi a wannan tsoho muna ba shi shawara da ya tafi garinsa, ya tafi local government ɗinsa, ya je ya yi magana a ji, saboda akwai abubuwan da suke faruwa a can ma wanda ya kamata a ce irin suna magana, amma ba a nan jihar Kano ana ƙoƙarin gyara tarbiyyar matasanmu, wanda kowaye, kamar yadda na faɗa ɗazu, ko a cikin gwamnati kake, in ka ce za ka taɓa muhibban wani personality nasa, ba adawa ta siyasa. Mu duk me yasa ba a kama mu ba? Mu ba ma fitowa mu magana? Ai muna fitowa mu magana, amma muna magana ne akan adawa ta siyasa. Ba mu taɓa ɗauko personality wani ko mu ɗauko mu zagi wani haka nan kawai saboda muna adawa da shi ba. Magana muke yi ta adawa,